Hattara ƴan uwa game da mafarkin gawawwaki. Ana yawan yi min tambaya, to ina ta taraddudi kan yin bayani akai, amma dai na ga ya dace ayi bayani domin a faɗakar da mutane idan sun yi mafarkin gawawwaki su san irin matakan da za su ɗauka, dan hakan yana da amfani. Amma dai akwai gargaɗi mai tsanani a ciki, kuma ana buƙatan taka tsantsan sosai ga wanda yake mafarkin gawawwaki ko wanda yayi mafarkin gawa. Akwai saƙonni muhimmai da aka bashi a cikin mafarkin, dan haka ga wasu daga ciki na tattara mana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi kaga gawawwaki a titi a shimfiɗe akan hanya a shimfiɗe, to wannan ana baka bayani da cewan wato ko kuna yawan samun kace nace kai da iyalinka, ko kuma ana nuna zaka samu kace nace kai da iyalinka. Amma dai galibi yafi nuna yawan faɗa da rigima tsakaninka da matarka, ko kuma ke kuma kina yawan rigima tsakaninki da mijinki. Sannan mafarkin gawawwaki ka gansu ko a ina ma, wannan yana nuna tilin matsaltsalu da wahalce-wahalce da tsoro wanda yayi maka tasiri a cikin rayuwarka. Matsaltsalu sun dabaibaye ka, wahalhalu sun kewaye ka, sannan ga razani da tsoro da fargaba game da rayuwarka a wannan lokacin da kake wannan mafarkin. Ko kuma ana gaya maka kayi hankali ga wa'innan abubuwan nan, dan haka ka tashi tsaye ka nemi magani, kayi addu'a, ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala akan yanayin da kake ji. Kamar yadda yakan yi nuni a bisa jin labari mara daɗi. Ganin su gawawwaki ɗin yana iya ɗaukan jin labari mara daɗi. Har ila yau yakan yi bayani akan cewa mutum yana sakwa-sakwa da ambaton Allah. Kai da kake kai mafarkin, wato kai da kai kaga gawawwaki, to ana nuna kamar kana sakaci da yawan ambaton Allah, baka yawan yawaita ambaton Allah, ko kuma su gurin da kai mafarkin inda kaga gawawwakin, garin da kaga gawawwakin ko gurin da kaga gawawwakin, ana nuna maka a gurin ana sakwa-sakwa da yawan ambaton Allah a gurin. Sannan gawawwaki na dabbobi, wancan duk muna magana na mutane, to sai kaga gawawwaki na dabbobi, to suma again ana maka magana wasu wahalce-wahalce ne da zaka iya fuskantar su, don haka sai kayi shiri da addu'a domin a samu luɗufi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda yakan nuna wato mutum kana haikewa saɓon Allah, kana haikewa saɓon Allah, amma idan kaga gawawwakin akan teku, ma'ana daga ruwa sun fiffito, ga gawawwaki nan akan ruwa ka gansu, to wannan yana nuna ana maka gargaɗi, wato kana haikewa saɓon Allah, to ana maka gargaɗi ka daina, idan ba haka ba ga wasu matsaltsalu nan, ga wasu tashe-tashen hankula nan suna fuskanto ka. Saboda haka ala ayyi halin ana neman ka da istighfari. Saboda haka wannan su ne taƙaitattun jawabi game da mafarkin gawawwaki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.